Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wasu bidiyoyi masu cike da hatsari waɗanda suke tayar da hankali kuma suka isa su sa musulmi ya kuka da idaniyarsa. A waɗanda duka waɗannan bidiyoyi suna ƙunshe da shirka da Allah subhanahu wataala. Kowannen su yana ƙunshe da abin da zagin Allah ne, yana ƙunshe da abin da rusa addinin mutum ne, yana ƙunshe da abin da zai cire mutum daga cikin wannan addinin da shi ne gatan ɗan adam. Yana daga cikin ma'asurat, wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kar ka sa musibar mu a cikin addinin mu. Na'am, duk wani bala'i da zai samu ɗan adam a duniya, rasa wani masoyi ne, ko rasa wata dukiya ce, ko ko saukar wata cuta ce, ko ko a'a wata gagarumar asara ce ta dukiya ko na abu makamancin haka, wannan musibar komai yadda ta kai da girma mai sauƙi ce a wajen mumini idan har ba ta shafi addininsa ba, ma'ana bai rasa addininsa ba. Mafi sharrin bala'in da zai samu ɗan adam musulmi shine rasa addininsa. Mutum ya wayi gari ba shi da komai na duniya, ya wayi gari kowane takaici na duniya ya same shi har ya sanadiyar rayuwarsa, ya fi masa alheri matuƙar imaninsa bai taɓa ba, da ce ya wayi gari ya rasa imaninsa. Saboda ita wannan duniyar dama ka zo ne don imanin, don ka bauta wa Allah. To idan ka rasa wannan imani to ka yi asarar komai da komai. Saboda ka san cewa in ka mutu akan wannan hanya zaka tafi rayuwar baƙin ciki ta dindindin, rayuwar talauci ta dindindin, rayuwar azaba da wahala mara yankewa ta har abadan abada. Musulmi ya ji wa Ubangiji subhanahu wataala, ko da zai je da tilin zunubai na shan giya da zina da sata, amma kuma baya shirka da Allah, wannan abu ne mai sauƙi, domin komai shekarun da zai a wuta, ko da shekara 1000 ya a wuta, ko da shekara 2000 ya a wuta, ko da uku ya a wuta, ƙarshe dai zai fito ya shiga aljanna. Sabanin wanda ya je wa da Allah shirka, shi fa wannan har abada in ya shiga wuta ba zai fito ba har abadan abada. Ya kiyasta idan har zai fito daga wuta, to shedan ma da Fir'auna za su fito daga wutar jahannama. Ba maraba tsakanin kafircin Fir'auna da kafircin shedan da kafircin wanda yake ikirarin Allah biyu ne ko Allah uku ne, da kafircin wanda yake roƙon wani Allah cikin abin da Allah kaɗai yake iya yi. Dukansu sunan abin da suka aikata shirka da Allah, sunan abin da suka aikata kafirci. Hukuncin wanda ya aikata wannan abin wutar jahannama yana madawwami a cikinta. Sai dai kawai Ubangiji zai bambanta su ne wajen kowa gwargwadon wato girman kafircinsa, gwargwadon girman azabar. Haka Allah subhanahu wataala ya hukunta 'yan wuta darakat ne, kamar da su ma 'yan aljanna darajat ne. Almuhim, wasu bidiyo ne guda biyu waɗanda za mu tattauna a kansu. Bidiyo na farko, yadda ake dilmiyar da 'yan uwan musulmi Fulani na jeji da sauran mutanen ƙauyuka suna zaune, malamanmu da yawa suna nan birni suna rikici akan abin da bai kamata su rikici akan sa ba. Yau rikicin masallaci, gobe rikici akan wata fatawa, gobe fatawoyi na siyasa, tare da watsi da dukkan wasu matsaloli da su suka fi damuwa mu damu da su. Ana haka ana haka, kuma ga su can a gefe, wato suna girbe mana 'yan uwa, ana girbe su, ana shigar da su addinin Kiristanci. Wannan korafin da jimawa na sha jin wannan koken a cikin bidiyoyi na Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, ya damu da wannan janibin sosai da sosai. Ba da jimawa ba ma ya yi magana kan wannan ɓannar. To amma abin takaici, a cikin birane malamai wannan yawa wannan raddi, wannan yawa wancan raddi. Yin raddi na ilimi wani lokacin abu ne mai kyau idan da buƙatar hakan. To wani lokacin za ga wani raddin ma ba a buƙata, wani lokacin ma wasu rudud ɗin zaka tarar kawai manufa ce ta zub da mutuncin wancan, yayin da wasu rudud ɗin zaka tarar rashin haƙuri ne, saɓani ne shiga tsakanin wane da wane, sai wane yake jin haushinsa, sai samu wata ƴar gaba ya fake da ita, sai ake cin mutunci. Zaka gane hakan duk lokacin da irin wannan suka zo yi wa juna raddi, zaka ga ba wanda yake iya wa kowa adalci, ba wanda yake iya tausasa harshe akan ɗayan. Da abin da zaka fahimci jin kai yake nuna masa dan ya gane gaskiya, za ka gane kawai ta more yake masa, yana murna da wannan, wato in ba ma a daidai yake ba, yana murna da wannan zamiya da ya samu, yana ya ji daɗi da ta ɓangaren sa wannan zamiyar ta zo, zai ci gaba da more shi, kuma zai so ma ya ƙara samun zamiyar da tafi wannan, ko da fita daga musulunci ce, dan ya ci gaba da more shi, ce ai gashi nan kaga ya ga bayan makiyinsa ta hanyar me janyo wa addinin musulunci, me fatan addinin musulunci ya rashi, ya rasa mabiyi, fatan addinin musulunci ya ci baya ta hanyar ɗaya daga cikin masu karantarwa a cikin addini ya zama mutumin banza. Wannan kaɗan ne daga sharrin da wato shedan yake wa malamai a yau, yake musu wasa da hankali da shi a yau. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu fara da bidiyo na farko Bidiyon da aka ga wani malami, wasu malamai suna haska wani littafi da aka rubuta da Kirista da Fulatanci, amma zankame yake da kiran wani Allah, zankame yake da ikirarin cewa wato Isa ɗan Allah ne, zankame yake da ƙaryayyaki waɗanda Kiristoci suka shigo da su addini, waɗanda ma'anarsu ba ɓoye-ɓoye kafircewa Allah ne, kafircewa manzanninsa ne baki ɗaya. Bari mu saurari wannan bidiyo.
Kamar yadda muka sani, masu ‘yan uwanmu Fulani musamman makiyaya, ana ta kiristantar da su a wannan yankin na Adamawa da kuma Taraba. Nan abin ya fi ƙamari, ita Filato kan ba a magana, kamar ta can suka faro. To wanda yake ga wasu abubuwa masu ɗaukar hankali. Abu na farko, wannan littafin da kuke gani, littafi ne da aka rubuta da harshen Filatanci, ɗerewol ekkitinki tokkooɓe Yeesu, mana takaddar karantar da masu bin Yesu. Wannan ɗaya kenan. Duk abin da aka rubuta ɗin, ‘yan uwa, gashi nan da harufan la abin nan mai boko, amma duka harshen Filatanci ne, duka karantar da Kiristanci ne, kuma an yi da manufa. Wannan ɗaya kenan. Sai littafi na biyu wanda yake shi ma gashi, za ka ga shi ma risala ce ƙarama, an rubuta ta Yesu Almasihu woni kisnayɗo, kisnowo duniyaaru. Wai Yesu Almasihu shine wanda ke wai zai tsiratar da mutane. To kaga wannan shi ma an rubuta shi da harufa na boko, amma duka Filatanci ne. To yanzu ka ɗauki wanda ba Filatanin da ƙila ya yaƙi da jahilci, amma bai da wani foundation a musulunci, duk inda ya iya karanta wannan, to ana iya samun matsala. Sai wannan in kun duba, wanda bai sani ba, tsakanin da Allah mutanen daji a yi haƙuri, ni ma ina cikin mutanen daji. Wanda ya ga wannan farko zai ɗauka cewa me? Alƙur'ani ne. Amma idan ka duba gashi nan Attaura da Attaura, waye? A deftere?
Attaura da annabawa.
Attaurat da annabawa da Zabura da Injila. To da Allah duk wannan ba shi ne abin da ke da tada hankali. Ga abin da ke da tada hankali, abin da ke cikin littafin. Idan kuka duba, wanda bai sani ba wallahi zai ɗauka Ƙur'ani ne. Duk wanda bai yi karatu ba, da ka bashi wannan abin zai ɗauka Ƙur'ani ne. Wannan kenan. Allah ya sauwaka. Littafi na huɗu, ka gan shi jibgege da shi, bai da ko amfani. Amma da ka kalle shi zaka ɗauka me? Ƙur'ani ne. Yana da amfani wurin su. Amma me aka rubuta? Wallahi shi ma da harufan Larabci aka rubuta, amma yaren Filatanci. Deftere Allah. Ma'anar deftere littafi. Nan kuma kaga ba sai an fassara maka ba, ko baka jin Filatanci an ce Allah, deftere Allah. To dubi tsarin rubutun shi ma. Kana iya cewa nafsu shai. Gashi nan, amma duka Filatanci ne a ciki, ana karantar da kafirci. Kuma suwa ake nufi a kama? Su ne wa ‘yan uwanmu Fulani musulmai. Littafi na biyar kenan wannan ko? Shi ma idan ka duba ga yadda aka rubuta shi. Da ka gan shi ka ga dai Larabci ne, kai baka sani ba. Alƙawal kesal. Ko? Alƙawal kesal, sabon alƙawari. In ka buɗe shi, gashi nan tsarin shi ma da Larabci aka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai wannan kusan shine na ƙarshe, shi ma idan ka duba da Filatanci ne, amma sai aka yi amfani da harufan boko. Kaga kai in baka iya Larabci, abin nan karatun ajami na harufan Larabci, to kila ka iya ajamin Hausa. Shi ma gashi nan Alƙawal kesal, sabon alƙawari. Da haka shi ma aka tsara rubutunsa rubutu mai kyau. ‘Yan uwa, dan Allah, idan dai har mutanen nan da mu dai muna da tabbas, ba mu da ko shakka, wannan abin halaka ne. Duk wanda ya mutu yana kan wannan addinin kai tsaye wuta yayi. Amma suke ciyar da dukiyarsu, su ba da lokacin su shiga irin waɗannan dazuka. Dan Allah mu me za mu gaya ma Allah? Yanzu ga irin waɗannan MP da suka yi, duka yaren Filatanci ne, kuma Bible aka karanta ciki. Wannan ɗaya, ga wannan na biyu, ga wannan na uku. Ƙila wasu sun ga na Malam Aminu Daurawa, amma yanzu wannan yana da ɗaukar hankali. Hatta nan abin da aka rubuta gashi nan, Fulfulde. Ka kenan kai tsaye akwai waɗanda ake targeting. To ina kira ga ‘yan uwa, musamman malamai masu da'awa da masu hannu da shuni wanda suke da zummar yi wa addini aiki, da ‘yan siyasa da sarakuna. Wallahi ƙalubale da ke taso mu a wannan ƙasa, idan ba a ɗauki mataki ba, Allah kaɗai ya san Ƙarshe ya za mu tsinci kanmu? Muna fata Allah ta'ala ya mana gudunmowa, ya ba mu ikon iya mai da martani ma wa'annan mujrimai, ya kuma tarwatsa wannan aniya tasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Musa, yanzu kana ga ba wani abu ai tun da dare yayi, mun karkare da haka sai ka fatu majalisa.
Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce musibar da ta faɗo wa al'umma. Idan har Bafulatani a jeji an je an canja masa addini ta hanyar rubuta masa Bible da yaren Hausa ko da yaren Fulatanci an bashi, ya manta da dukkan wasu ɗabi'u da karantarwa waɗanda addinin Musulunci ya ɗora shi a kai, ya rungumi wasu ɗabi'u da wasu halaye waɗanda ba na Musulunci ba. Kaga duk abin da zai aikata wanda ba irin na addinin Musulunci ba ne, kai zaka tafi ne kana surutu kana cewa yanzu musulmi ne amma yake kaza, kai baka ma san ya bar musuluncin ba. Haka zalika waɗannan da suka birkita masa da addini, duk abin da zai cutar da addinin ka idan suka kawo, zai fa karɓa ne a matsayin zai wa addinin sa hidima, saboda yanzu ba addinin ka yake bi ba. To anan ne zamu ce ba abin mamaki bane ba dan an ga Fulani a daji suna ɗaukar miyagun makami suna afka mutane, saboda dalilai irin waɗannan. Na ɗaya, malamanmu ba su mai da hankali wajen karantar da su addini ba. Malamanmu ba su mai da hankali hatta a lokacin wayan nan da ake cewa waya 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 waya, mutum yana kwance a cikin gidansa zai ga karatuttuka, zai ga wa'azin malamai. To wa'azin ba damu da wa'azin da za a yi wa Kirista ba. Da yawa wa'azinmu sharholiya ce da siyasa da kuma yi wa juna martani. Malami ya ware lokaci ya nasiha ga Fulanin jeji akan addini da sauran mutanen ƙauyuka akan addininsu na Musulunci, ya kwaɗaitar da su ko ya ware wasu darussa masu sauƙin fahimta wanda ɗan koyo ma zai iya fahimta, kuma ya ce inda dama in ya iya Fulatanci ya yi, in bai iya ba a matsayinsa na shahararre ya samu wanda zai ke fassarawa yana faɗa ana fassara, ko wanda shi ya iya Fulatancin zai karantar da su a yaɗa waɗannan kasuna. Magana ta gaskiya, bidiyoyin da muke gani suna yawo a social media waɗanda malaman da suke karatuttuka namu Hausawansu kai da Fulaninsu ma baki ɗaya, za ka je ka tarar da Hausa ake. Za ka iya ɗaukar shekara guda cir baka ci karo da wani wa'azi da ake da Fulatanci ba. To akwai Fulanin da ba sa jin Hausa a dazuka. Akwai Fulanin da ko suna jin Hausa, to idan kai da yarensu na Fulatanci, shauƙin an yi da yarensa sai ya fi mai da hankali ya saurara, ko da a ce kwa yana jin Hausa sama da yaren Fulatanci ɗin. Matuƙar za ka yi masa zai riƙa jin daɗi, zai ga ka ɗauki yarensa da muhimmanci, zai tsaya ya ainihin wato mai da hankali ya saurara. Don haka ƙalubalen da muke da shi yanzu wallahi ya wuce ƙalubalen a ce wai mu wallafa littafi, ya wuce wannan ƙalubalen. Ga abu mai sauƙi mun fara bari shine wa'azzukan da muke da bidiyon da muke fitarwa, rubuce-rubucen mu a social media. Ba wanda yake tunanin cewa a matsayinsa na wanda ya iya Fulatanci da Fulatanci. Da haka wanda ya san yana jin Fulatanci ya tabbatar yana da wa'azzuka ko darussa da yake yi da Fulatanci. Da haka zalika inda dama a tafiya ta da'awa, ko da malami bai iya ware lokaci da zai ke shiga dazuka ya je inda rugogi ya wa'azi ba, to me zai hana ya samar da wani group nasa, musamman idan yana fa jin Fulatanci, shi ba Fulatani ne. Muna tare da malaman da Fulani ne suna jin zallar Fulatanci, sai ka buɗe group. Shi wannan group ɗin kawai zaka shakkala wasu ɗalibai ne waɗanda gaba ɗayansu suna Fulani ne suna jin Fulatanci. Idan ka yi wani wa'azi sai ka tura ka ci ko yaɗa a group na Fulani, ko ku tuttura wa ƴan uwa masu jin yaren Fulatanci. Ku yi ƙoƙari ku samar da groups groups waɗanda za ku riƙa zuba Fulani masu jin wannan yaren, ku kwaɗaitar da su wajen shiga ciki a riƙa yaɗa karatun. Duk wanda yake ciki a nuna cewa karatun da yake ji da wa'azukan da yake ji ko ta hanyar ɗan Bluetooth ɗin nan ne, a riƙa turawa ƴan uwanmu na Fulani na jeji waɗanda ba su, wasu ma ba su da wayoyin hannun, a ba su da wayoyi masu hawa yanar gizo. Haka zalika tsofaffi waɗanda ma wataƙila ba wayoyin hannun a hannunsu, a je a kunna musu su ji. Fulatani yana son MP, musamman na ƙauye yana son MP, sai a kunna masa MP da wa'azi. Inda dama ka saya wa mahaifiyarka Bafulatana ko mahaifinka Bafulatani MP a waya, a zuba karatuttuka a riƙa sa musu suna ji. Za ka iya zuwa wani ƙauye ma iya aikin da za ka yi, musamman ɓangaren da wataƙila kana da alaƙa da su ko kana da danginka ne, to ka ba su kyautar MP. Iya waɗanda za ka iya ba daga danginka ko wasu waɗanda kake da saya da su ko waɗanda ka ga dama kake taimaka musu, a ba su memory cike da karatu. Wa'azuzzuka na malamai, su ma wa'azuzzukan a tantance, ba kowane wa'azi wanda zai rikita musu ƙwaƙwalwa, a wa'azin da zai sa su ji tsoron Allah, su tuna za su mutu, wa'azin da zai koyar da su yadda za su rayu a duniya da yadda ƙarshen su mutuwa da tashin alƙiyama da wuta da aljanna da hisabi da halal da haram, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tarihin sahabbansa, Irin waɗannan wa'azukan a cika musu MP da su a ba su, in ka haka rage wa addinin ka ɓanna. Domin kwaɓannar da take bai da mu a yanzu ta dalilin sakacin mu ta wuce wannan abin da muke gani. Allah Ubangiji ya kyauta. Bidiyo na biyu ma bidiyo ne da yake ɗauke da irin abin da wancan yake ɗauke da shi, shine shirka da Allah subhanahu wataala, wanda aka nuna wasu daga cikin sufaye yan ɗariƙa sun dirfafi kabari suna roƙonsa haikan. Mutum ya sa kabari a gaba, yana ba kabari labari, yana hira da kabari, yana lissafowa kabari bukatunsa, kuma yana kamba kabarin cewa kai mana kuna yi, kuma ka isa mana da wannan koke namu wajen wane. Wannan shine haƙiƙanin kiran wani Allah. Duka mushrikan Larabawa waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yaƙi da su akan wannan, ya yaƙi da su ba wai akan sun ce babu Allah ba. Bari mu saurari waɗannan maganganu sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai daga baya.
Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan Shehu, kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu fetur ya kai ya fi kusan 2,000 Shehu a Najeriya nan. To Shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa a yi mana canji kawai Shehu. Ga matasa ne Shehu masu zuciya masu kishi. To Shehu a kawo mana mutanen Allah, mu sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su fuskanci.
To fa yan uwa, Allah muku rahama, wannan shine haƙiƙanin bata, kuma wannan ita ce haƙiƙanin halaka. A ce mutumin da yake musulmi yana ikirarin ya yarda Allah ne mai iko akan komai, da zaka tambaye shi waye halicce ka zai ce Allah, wa yake saukar da ruwan sama zai ce Allah, wa yake fito da tsirrai zai ce Allah, wa ke bayarwa Allah, wa ke hanawa Allah, waye cancanta bauta masa shi kadai duk zai ce maka Allah. Amma kuma an ɗora shi a wata hanya da ya jahilci haƙiƙanin ma'anar wa'annan abubuwan. Domin idan mutum ya fahimci ma'anar Allah ne ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, Allah ne ke kashewa, Allah ne ke rayawa, Allah ne ke bayarwa, Allah ne ke hanawa, Allah ne ke saukar da ruwan sama, Allah ne ke fito da tsirrai, Allah ne kaɗai cancanta abota masa. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk yayi imani da wannan, babu yanda za a yi tafi kuma ya sa wani Allah gaba yana roƙo. Iya wannan ma'anonin ya fahimce su zai gane cewa ma'anar Allah ne yake yin komai, haka yana nufin komai yana hannunsa, kuma duk abin da Allah ya bawa kansa wannan abin bai danka shi a hannun wani ba. Kuma wannan shine marabar khaliqi da makhluqi. Shi Ubangiji shine yake halicci halittu kuma gudanar da lamarin halittun hannunsa yake. Duk abin da ya samu halittun na samu da rashi daga wajensa ne. Babu wani abu da wani motsi da zai kasance a wannan duniyar face daga wajen Ubangiji subhanahu wataala wannan abin yake. Shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Babu wata kaddara da za ta samu a ban ƙasa sai da izinin Allah subhanahu wataala. Idan ya fahimci wannan, to a matsayinsa na mai hankali zai fahimci kenan duk abin da za a nema a wajen Allah kaɗai za a nema. Babu wani abu da za a nema a wajen abin halitta sai abin da dama a ɗabi'a Allah ya sa wannan abin ya zama sababi, wato ɗan adam ya zama sababi wajen samun wannan abin. Dama Allah ya raba abubuwa guda biyu ne. Akwai abin da sunan shi kaddara ta Ubangiji, to wannan abin ba a neman shi sai a wajen Allah. Akwai abin da sunansa wato kamar me, wato sababi, ko mu ce musayar abubuwa tsakanin mutane, cikin abin da dama Allah ya hassala abin a tsakanin bayi, bawa yana iya wa bawa kenan, wannan ba a cewa shirka da Allah ne. Misali, kuɗi yana ɗaya daga cikin sababba da Allah ya danka a hannun bayi, wanda za su riƙa mu'amala da su wajen cinikayya, ka ba mutum kuɗi ya baka kaya. To kaga a nan kana iya taimakon mutum da kuɗi ya roƙe ka ɗauka ka bashi. Haka zalika mota, kana iya ɗaukar wani mutum a mota zai je wani guri da zai tafiyar awa ɗaya, ka rage masa hanya a mota ka ɗauke shi, ka taimake shi tafiyar da bai yi ta da zai yi ta cikin awa ɗaya yi ta cikin minti 15 misali. To kaga wannan duka sababi sunan wannan ba sunan shi kaddara ba ta wannan fuskar. Abu ne da Allah ya ba da ikonsa a hannun bawa. To amma akwai abubuwan da Allah ya bawa kansa sani. Duk abin da Allah kaɗai ke yi kamar kashewa, rayawa, azartawa, ɗaukar ka daraja, ba da haihuwa, wannan duka Allah kaɗai ke yi, babu wani bawa da zai iya wa kansa balle wa waninsa. Sai ka je kake roƙon wani Allah. To ta wannan fuskar kayi shirka da Allah subhanahu wataala. Kuma wannan fita daga musulunci ne, zindiƙanci ne. Fuska ta biyu, yayin da ka je kake roƙar matacce wanda baya ji baya gani, ko da a ce kwa kana roƙon shi wani abu ne na sababi, misali ka riƙa cewa a gadon ka da ka bari dukiyarka, ko mace a dukiyar da kake da ita ka mutu, ba ni kaza a cikin dukiyarka kafin a raba gado misali. Kaga ba zai iya ɗauka ya baka ba, ba zai ji ka ba, in ma ya ji ka ba zai iya baka amsa ba. To kaga da dai yana da rai zaka iya roƙarsa wannan kuɗi, amma bayan ya mutu, yayin da kake roƙonsa, roƙon da kake masa ba shi da maraba da wanda ya sa gunki a gaba yake roƙo ɗaya kenan.
Ba shi da maraba da ka riƙa roƙon mutum cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, domin kana roƙon shi ne ta wannan fuskar bi zaharil ghaibi, ta fuskar gaibu. Ma'ana lokacin da kake roƙonsa kana nufin zai iya maka komai ko da a ce baya jin ka. Wannan shine haƙiƙanin shirka. To saboda haka mutane su gane cewa sun faɗa cikin halaka ta hanyoyi guda biyu. Na ɗaya, daga ranar da ka ƙudurce, domin shi wannan ya ƙudurce ma Shehu yana iya yi mai abin da yake so, zai iya azurta shi, zai iya talauta shi. Wannan ba shi kuskure a cikin wannan shirka da Allah subhanahu wataala ne. Duk wanda ya san wannan shirka ne ci gaba da aikata bai daina ba, to mushriki ne, kafiri ne, ba shi da bambanci da Kirista mai cewa Allah uku ne, da wanda ya kudurci cewa Fir'auna shine Allahnsa, ba su da maraba. Fuska ta biyun, mutum ya riƙa roƙon wani Allah, ya yadda cewa Allah ne ke iya komai, amma a zatansa wannan wani Allah duk da baya jin sa baya ganin sa, duk da abin da zai roƙa din Allah ne kaɗai yake iya yi, ya riƙa tunanin cewa in ya roƙi wannan din, shi kuma wannan din zai je wajen Allah ya roƙo ya bashi, shi ma wannan shirka da Allah ne. Shirka da Allah subhanahu wataala ne, domin Allah bai sanya wannan ya zama sababi na ya ka nemi wannan abin a wajen wannan mutumin ba. To balle kuma ka riƙa kudurta cewa zai iya yin abin da Allah baya yi, ko kuma abin da kake roƙonsa abu ne da da yana da rai zai iya maka, da yana jin ka gaba da gaba kuke zai iya ma. Kowane ɗan adam na duniya kana iya roƙon shi ya maka, kai ma za a iya roƙon ka kai. To sai kuma kake roƙon wani bi zaharil gaibi, misali babu shi a gurin da kake, ko kuma yana nan amma matacce ne, ransa yana can ma barzahu, ka dage ka ta roƙonsa, to a gurin kuma ka fi shirka da Allah ta hanyar tabbatar masa da siffofin Allah da ya kwarzanta kansa da su. Shine as-sami'u, shine al-alimu, shine me wa huwa ala kulli shay'in qadir. Domin kamar kana kudurta cewa wannan mutumin yana jin ka duk inda kake, kuma kamar yadda Allah yake jin kowa, domin idan muka tashi roƙon Allah, ai muna roƙon shi ne gaba ɗaya bai ɗaya. Wanda yake a Kano ya roƙi Allah, wanda yake a Kaduna ya roƙi Allah, wanda yake a Jigawa ya roƙi Allah, wanda yake a Sokoto ya roƙi Allah, wanda yake a Ghana ya roƙi Allah, wanda yake a Ghana ya roƙi Allah, wanda yake a Chad ya roƙi Allah, wanda yake a Chad ya roƙi Allah, na Niger ya roƙi Allah, na Kamaru ya roƙi Allah. Duka waɗannan mutane su roƙi Allah a lokaci guda a gurarensa mabambanta da yarensu mabambanta, a bisa saɓanin buƙatunsu da lokacinsu. Wancan zamanin a garinsu dare ne a lokacin, wannan kuma rana ce a lokacin. Wannan abin da yake roƙa daban, wancan abin da yake roƙa daban. Inda duka halittun duniya za su haɗu suna roƙon Allah a lokacin, yana jin kowa kuma zai ba kowa abin da ya roƙa bisa maslaharsa da hikimarsa da lokacin da ya dace, subhanahu wataala. To daga ranar da kake roƙon wani mutum a kabari, ko kake roƙon wani mutum abin da ko da zai iya ma in yana dare, abin da Allah yake iya yi ne shi kaɗai ne yake iya yi, ka je kake roƙonsa, to ka mai da shi irin Allah ta wannan fuska. Shine nake baku wannan misali, ko da a ce abin da zai iya yi ne kake roƙonsa bi darul gaibi, to ka bashi waɗancan siffofi, kamar kana nufin shi ma yana jin kowa duk inda yake, yana ganin kowa duk inda yake. Sannan komai yawan ku ku roƙi wannan shehin, ko da mai bambancin garuruwan ku da yaran ku da lokacin ku da bukatun ku, shehin nan zai ji ku kuma zai biya muku buƙata. Kamar kana cewa shi ma Allah ne a dunkule. To saboda haka muna kira ga mutane mu sani cewa ka je wa Allah subhanahu wataala ka samu matsala da Ubangijinka da tarin zunubai, duka aikin ka baka taba wani aiki ba sai zina, baka taba wani aiki ba sai shan giya, baka taba wani aiki ba sai sata da ayyukan banna. To ka je wa Allah da waɗannan zunuban amma ba a samu kana shirka ba, ya fi maka alheri, domin koman daɗewa a ƙarshe dai zaka fito daga wuta, da a ce ka je wa da Allah subhanahu wataala da tilin zunubai, a ka je wa Ubangiji da tilin ibada, amma kuma a cikin ayyukanka akwai shirka da Allah, kana haɗa Allah da wani cikin bauta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafa ai shirka da shi, amma yana yafa abin da ba haka ba ne ga kowa. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda yayi shirka da Allah, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, mako masa wutar jahannama, wa ma lil-zalimin min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. Da haka wanda yake son tsira ranar gobe alkiyama ya kiyaye shirka. Wanda yake son kuɓuta ranar gobe alkiyama ya shiga aljannar Ubangiji sai ya kiyaye shirka. Wanda yake so in ya shiga wuta ya mutu ya shiga wuta kuma ya dawwama a cikin ta, ya kasance tare da Fir'auna da Hamana da Karuna da Shedan da Abu Jahl da Abu Lahab da dukkan manyan kafirai na duniya, da mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Nuhu da sauran dukkan kabilu da Ubangiji ya kifar da su ya bi su da tsinuwa har zuwa tashin alkiyama. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawm al-qiyamati hum min al-maqbuhin. To ya je yake aikata shirka. Duk wani zunubi da zaka aikata wajen Allah sifili ne, sifili ne in an kwatanta da shirka subhanahu wataala. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka ganar da al'ummar mu, ka tsarkake zukatansu daga irin waɗannan miyagun ayyuka na shirka, ka kare su daga miyagun malamai waɗanda suke ɗaukar shirka a matsayin aƙidar su, a matsayin wata hanya ta nuna soyayya ga wasu daga cikin shehinnai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.